A dunkule, abin da nake ja hankalinmu a kai shine wannan littafi ana kiransa Ƙur'an ko ana kiransa kitabu. Wannan kalmar Ƙur'an maganar karatu ce. Idan za a yi Ƙur'ani, sai an karanta shi da karatun da ya dace da abin da aka karɓo daga Annabi alaihi salam. To dole ne karatu ya zama ya dace da wanda aka karɓo. Sannan kitabu ne, littafi ne, rubutu. Shi ma rubutun sai ya dace da mushaf na Sina Usman radiyallahu anhu. Saboda haka duk inda aka zo ana koya Qur'ani, ina jan hankali akan a koya musu ƙira'ar yadda take, su zama suna furta shi yadda ake so. Sannan in sun yi sun iya, ina roƙon alfarma a dinga ba su ijaza ta karanta Alƙur'ani. Wannan ijaza ƙira'atan wa iqra'a, wadda za su karanta kuma su karantar. Idan kuma ya taɓa ya ba wani bisa son zuciya, to baɗalal izinu. Ina roƙon a sami irin wannan in sun haddace, kuma a dinga ba su wannan ijazar. Sannan kuma a ƙoƙari su dinga yin rubutu na Alƙur'ani, saboda shi mushaf na Usman radiyallahu anhu yana da rubutun da ya sha bamban, domin rubutun Larabci iri uku ne. Akwai alkhadul adi, rubutu na al'ada da aka saba. Akwai khaddul arud, rubutu na waƙa. Sannan akwai alkhaddul mushafi. Alkhaddul mushafi, wa'anda suka karanta Qur'ani sun san abin da ake kiransa kantugu. Rubutun yana da bambanci. To wanda suke karatun Qur'ani kamata ya su zama suna rubutu kuma sun haddace kantugu din, domin rubutun kantugun ya bambanta da inda ake sauran rubutu irin wannan. Ya zama na an karanta kuma an rubuta, da shi ne za mu riƙe musafin Ƙur'ani, domin shi rubutu an ajiye shi ne domin ya kare addini, an ajiye shi ne saboda kare dukiya, an ajiye shi ne saboda kare rawuka, an ajiye shi ne saboda kare siyasa. Saboda haka akwai buƙatar yin wannan rubutun. Sannan ina jan hankali ga waɗanda suka karanta Alƙur'ani da mu kanmu mu zama mun takalluk bi akhlaqil Qur'an, ɗabi'un Qur'ani, domin Annabi alaihi salamu an tambaye na Aisha radiyallahu anha akan ɗabi'unsa, sai ta ce khuluquhul Qur'an, ɗabi'un Annabi alaihi Qur'ani ne. Wanda duk ya karanta Qur'ani, kamar yadda malam a nan ya faɗa cewa wanda ya haddace Qur'ani akwai adabu nasa wanda ake so ya zama ya siffanta da su. Siffa ta farko ga wanda ya karanta da Qur'ani, kar a same shi da ƙarya, domin duk wata siffa ta wulakanci ba wacce ta kai ƙarya. Duk sharri daga ita ke tasowa. Ƙarya ta ta magana, ƙarya a abinci, ƙarya a sutura, ƙarya a abin hawa, ƙarya a gurin zama, ƙarya a hulɗa. Mai karanta Alƙur'ani ka a same shi da wannan. Sannan mai karanta Ƙur'ani a same shi da ikhlasi, da abin da zai saboda Allah zai. Wata rana Annabi alaihi salatu wassalamu da daddare sai fito daga gida, haras wanda suke tsaron gida ko sai kama hannun ɗaya alaihi ya sa a cikin tafin hannunsa, sai dinga zaga gari da shi, yana zaga gari da shi. Can sai ji wani guri yana ta rangada Ƙur'ani. Annabi alaihi sai ce mura'in, meriye ne. Yana ca mere ne, sai saki hannunsa kawai sai shiga gida, bai makarin bayani ba. Kwana biyu sai Annabi alaihi salam ya sake fitowa da daddaren, sai sake kama hannunsa, sai suka dinga zagawa. Sai ji wani ga ana karanta, ana rangada Qur'ani, sai ce mukhlis, wannan mai ikhlasi ne. Yana faɗa sai zara hannunsa sai tafi gida. To wannan mai gadin sahabi radiyallahu anhu, da aka ce masa wannan mai riya ne, sai ya zaman sa bai ji ya ga waye ba. Amma da aka ce mai ikhlasi, sai ya raba ka ije, sai ga Abdullahi Zurbijade ne wanda ya shahada ya rasu a Tabuka. Annabi sai masa sallah. To abin da nake so nuna mana, karanta Qur'ani ana so a yi shi saboda Allah. Kar a sami wato rashin ikhlasi, a dinga riya wajen karanta shi. A karanta shi saboda Allah. Sannan a samu tawaru'u wajen karanta Qur'ani. Sannan a yi ƙoƙarin kiyayewa kamar yadda magabata suka yi na Alƙur'ani. Idan mutum ya karanta Ƙur'ani yana da ƙarancin shekaru, to akwai haɗari. Sai an kula da tarbiyyarsa sosai, wanda za a mai da shi mai ƙasƙantar da kai, ba jin kai. Sannan kuma in ya ji wani ya karanta Alƙur'ani ba yadda ya sani ba, kada ya ce da shi jibiri ko ce kai biri, ba a yin haka. Ƙurra da aka samu na farko, ƙuruna na farko, idan ya ji wani ya karanta Alƙur'ani ba yadda ya sani ba, baya cewa kuskure, saboda gudun ko akwai ƙira'a da ta dace da wannan.
Sai dai ce ni ba haka aka karantar da ni ba. To da haka sai a samu gyaran da za a yi ba tare da mutum ya zame ba. To wannan na jan hankali akan mu kula da wannan. Sannan a ƙarshe abin da nake jan hankalinmu a kai shine rayuwar ɗan adam mataki uku ce. Mataki na farko, ka san me yasa aka halicce ka, cewa za ka bauta wa Allah shine ƙarshen abin da ake so ka yi. Mataki na biyu, ka kai martabar kwanciyar hankalin ambaci Allah. Ala bi zikrillahi tadma'innul qulub. Ba kowa ba ne akan ambatar masa Allah hankalin sai kwanta. Shi ma sai ka yi ƙoƙari zaka kai wannan.